Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya goyi bayan Dr. Hussain kan kalaman Baffa Hotoro a kan Dr. Hussainin. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da ta taso tsakanin Dr. Hussaini Kano da kuma Baffa Hotoro Kano. Kamar yadda kuka sani, kun san irin lafuzan da Baffa Hotoro ya faɗa game da Dr. Hussaini, inda duk mun kawo muku a rahotonmu na baya na cewar Baffa Hotoro ya umarci cewar Dr. Hussaini ya daure ya koma makaranta, domin kuwa karatunsa bai kai ya fito ya dinga da'awa ba, duba da irin wasu kurakurai da yake faɗa a cikin karantarwar tasa da kuma lafuzan nasa. Inda bayan haka Dr. Hussaini ya fito ya yi zazzafan martani haɗe da zagi ta uwa ta uba ga Baffa Hotoron kan maganganun da ya yi a kansa, inda a ƙarshe Dr. Hussaini har sai da ya faɗo matar Baffa Hotoro na cewar bai hana ta yin birthday ba, sai shi zai fito ya dinga cewa zai hana shi da'awa. To wannan samsam ba zai daina ba. Kuma sannan da yake maganar cewar iji Dr. Hussaini da Baffa Hotoron yake maganar cewar akwai malaman da suna ji kana kuskure amma sun ƙi su gaya ma gaskiya. Inda Dr. Hussainin ya ce, to wallahi duk wanda yake ji na ina kuskure bai fito ya kafa kyamara ya gaya min gaskiya ba, to Allah ya tsine masa albarka. Duk da dama kun san Dr. Hussaini zagi baya masa wahala da baƙaƙen maganganu, haka yau Baffa Hotoro kaca-kaca a cikin maganganun nasa. Inda da dukkan alamu kun san irin abubuwan da Baffa Hotoro yake faɗa game da Dr. Hussaini, amma sai da Dr. Hussaini ya zarce abubuwan da Baffa Hotoron ke gaya masa, inda har zagi ta uwa ta uba yawa Baffa Hotoro haɗe da cin mutuncinsa, hatta iyalansa sai da ya sako su a ciki, inda ya ce ya yi ƙoƙarin hana matarsa birthday kafin ya fito ya ce zai mai wani abu. Inda ya ce idan kuma yana ja to su ci gaba ya gani, komai sai ya fito da shi fili ya faɗa, yana da hujjoji a hannunsa. Inda yanzu za ku ji yadda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi bayani dalla-dalla game da rikicin Baffa Hotoron da kuma Dr. Hussaini, inda ya ce shi a nashi ganin bai ga wani aibu ba a maganganun Dr. Hussaini, duba da irin abubuwan da ya faɗa. Idan ma kuskure ya yi, to ai ka gaya masa ya yi kuskure, amma ba ta irin wasu lafuza da malaman ahalus sunna suke faɗa mutum ya yi kuskure ba. Inda yanzu dai za ku ji maganar da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi ga Baffa Hotoron da kuma Dr. Jamilu Aliyu Waziri, inda ya tsage gaskiya. Da alamu dai Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya goyi bayan Dr. Hussaini akan maganganun nasa.
Haka sai malam yake cewa, yace walaysa sami'u kas-sami'i, jin Allah fa ba irin jin mutane bane. Saboda haka shi Allah baya kama da kowa, Allah ba sa'an kowa bane, Allah bai kama da kowa, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Saboda haka shi yasa idan aka zo lokacin da ake kadaita Allah shi ɗaya akan ceto, akan bauta, to Allah madaukakin sarki ba a hada shi da kowa. Kuma a yayin da aka zo kadaita Allah, kowa ƙasa da Allah yake yi, mala'iku ƙasa da Allah suke yi, annabawa ƙasa da Allah suke, saboda Allah shi ya yi su. Ina fata an fahimta. Shine to saboda haka a lokacin da kuke zargin wani, idan kuna ganin yayi kuskure akan wani abu, abin da muka fara shine ku yi adalci. Akwai kadiyar da take ta taburza a yan kwanakin nan kan maganan da wane da Dr. Hussein ya faɗa. Ni dai na ji farkon maganarsa, na ji ƙarshe, kuma na ji daga baya nasihar da aka masa, maganar da ya zo yi daga baya. Da na haɗa maganganun sai na gani babu kuskure a ciki. Ni da ban ga kuskuren ba, amma waɗanda suka ga kuskuren suka masa nasiha, inda suka ga kuskuren ya fahimta, ai ya gyara. Haka ne? To abin da nake addressing ɗinsa, ni ina addressing ne akan idan ka ga kuskurensa a matsayin yayi kuskure, amma ka fahimci ba abin da ya faɗa ne kuskure ba, hanyar isar da saƙon ne kuskuren, haka suka faɗa. To sai kuka zo kafin ‘yan bid'a su fassara maganan isar da saƙon bai isa daidai ba, ku ahlus sunna sai kuka fassara. Me haka yake nufi? Kun fahimci magana na kuwa? Me kuke nufi? Cune ne, cune ne, cune ne wa ‘yan bid'a. Ba dan komi ba, saboda wani masifa da ta shiga cikin ahlus sunna a Najeriya. Ahlus sunna a Najeriya, wani masifan da ya kunno kai a cikin su.
Shine tasnifi na cewa 'yan garinmu su kaɗai ne ahlus sunna, bijimayen malaman mu su kaɗai ne ahlus sunna. Saboda duk wanda ya saba musu, to na shi ba ahlus sunna ba ne. Idan aka samu ɗan biɗa ya tuba ya bar bid'ansa, amma ba a hannun wa'annan bijimayen malaman da suka sa musu wannan lambar ba, to duk imaninka ba malami ba ne kai a wajensu. Abinda nake faɗa da suke ce huwa hadisun fi sunna, wai shi sabon shiga ne a sunna. Ka gaya mun mutum ɗaya a cikin wa'annan masu magana wanda ba hadisin ba ne fi sunna a cikin su. Gaya mun wanda ba tuba ba a cikin su. Ke ɗin ne ko A ɗin ko J ko M ɗin kowa? Waye ne wanda ba hadisin ne fi sunna ba? Waye a cikin su ba hadisin ba? A cikin su akwai wanda babansa ɗan biɗa ne, uwarsa ma 'yar biɗa ce, ya kwankwaɗi biɗa, bai kai shekara 9 a cikin sunna ba gaba ɗaya. Kuma da ya bar cikin sunnan, amma da yake a hannun malamin ku ya karɓi sunnan, kuka zo kuka bashi mimbari, kuka bashi masallaci yake huɗu ba. Me dalili? Saboda a hannun bijimayen malamai ya ne ya karɓi sunna. Shi yanzu ya halatta ya ba da fatawa. Laifin Dr. Husaini shine bai karɓi sunnan a hannun bijimayen malaman nan ba, a hannun Dr. Tauhidi ya fahimta. Allah ya masa rahama. To tunda a hannun Dr. Tauhidi ya fahimci sunna, to su a wajen su yau duk abin da zai yi a matsayin har yau bai fahimta ba ne. Kar ka manta fa, a cikin su akwai wanda har waƙan maulidi yayi, ya wallafa ta, an buga ta kafin ya zo ya tuba. Amma yau an yadda ahlus sunna ne, yana da mimbari, yana karantarwa da ɗalibai a gabansa. Amma me yasa ba kuma sa gori ba? Saboda shi a hannun malamin ku ya karɓi sunna. Amma wanda ya karɓi sunna yau shekara 3, tun da ya karɓi sunnan nan karatu yake a Libya, kullum karatu yake a hannun malaman sunna, bai zauna ba. Amma a wajen kuma bai kai ya fara karantarwa ba ne har yanzu. Saboda haka huwa hadisun fi sunna, ulama'u appointment, ulama'u appointment, ulama'u appointment. Allah ya shirye ku. Ulama'u appointment, Allah ya shirye ku. Yawa, saboda haka mu abin da muke faɗa shine, idan kuna so ku saita komi, to ku ji tsoron Allah. A aqidan ahlus sunna babu fa maganar ta'assubanci, babu tamazhub, ba maganar wane dan mu ne, wane ba namu ba ne. Yakfina kawai an takuna min ahli sunnati wal jama'a. Amma duk wayannan matasan da kuka sanya su a jikin ku suke ba ku kariya, da an taba ku su fito wu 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 su yi ta yi. An taba bijimin malami, duniya za ta tashi ta tsaya. Duk wayannan wanda suke ba ku kariya, ka gaya mun mutum ɗaya tak a cikin su wanda ba dan biɗa ba ne shekara 15 da ta wuce a baya. Ka faɗi mutum ɗaya a cikin su. Kowanne a cikin su dan biɗa ne. Wayannan yaran tuba yayi, amma mun taɓa yi masa gori akan cewa kai dan biɗa ne, baka kai ka karantar ba? Wallahi hasha lillah. So ni saƙon da nake so ahlus sunna su fahimta, ba ina magana akan kuskuren da Dr. Husaini yayi. Idan kuskure aka masa, in kuskure yayi, kai ka fahimta a matsayin kuskure, akwai malaman da suka masa nasiha ai, wayanda gaskiya suke nema. Idan ya ji ya fahimci kuskure ne, ya gyara inda kuskurensa yake, a ɗaura. Amma abin da nake faɗa shine, a lokacin da ya isar da sakonsa, kafin yan biɗa su fahimci kuskure yayi, ahlus sunna ne fa suka juya magana, suka mai da shi kuskure kuma suka yada. Ka ce wannan adalci ne? In na yi magana ana tunanin za a juya magana, sai ka jira a juya tukunna. Amma kai za ka juya, ka cunna ni wa yan biɗa, kuma ka ce wai za a juya magana. Dama wa ya juya magana? Kai ka juya, kai ka juya, kai ka juya. Mu ba wawaye ba ne. Yawa, saboda ka ahlus sunna da ka gaishe kwakwalwansa a buɗe yake, komai yana kallon sa shafafiyan a fili ne. Yawa, Umar bin Khattab yana faɗa, yana cewa lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Yace ni ba wawa ba ne, ya ce duk wautan wawa ko ba zai wautar da hankali na ba. Saboda haka ahlus sunna a Najeriya, ku ji tsoron Allah. Ahlus sunnan Bauchi, ku ji tsoron Allah. A sunna babu wani maganan wannan namu ne, wannan ba namu ba ne. Mu zamo ahlus sunna, mu yi aiki wa sunna kawai. Ahlus sunna a Kano, ku ji tsoron Allah. Ahlus sunna ba sunna ba ta Kanawa ba ne, sunna na al'ummar duniya ne gaba ɗaya, sunna na arewacin Najeriya ne, na mutanen duniya ne duka. Saboda haka duk wani wanda ya karɓi sunna, a daina masa gori, a daina masa gori, a daina masa gori. Yan Kaduna, ku ji tsoron Allah, ku karɓi sunna. Duk wanda yake ahlus sunna ne, idan aka yi kuskure a fito a faɗi kuskure, amma a daina tasnifi. Wane idan yayi yana cikin mu, to shikenan shi daidai ne. Wane kuma da baya cikin mu, to shi kuma za mu fito mu faɗa abin nan ɗinsa. Ni inda nake magana a gyara kenan.
Wannan shine inda nake magana a gyara. An fahimci wannan? To saboda haka Ahlus sunna ba wani magana haɗin baki a ciki. In za a yi gyara, a yi gyara ma kowa. Idan dai a Dr. Husaini abin da ya faɗa kuskure ne da har ta kaima sai an kunna kyamara a gyara ba tare da an kira shi an ce masa ya je ya gyara abinsa ba, to wallahi abin da Imamu Ahlus sunna ya faɗa akan Ibn Taymiyyah, wanda har yau bai janye ba, da ya ce littattafansa babu komi a ciki sai raddi, kuma alwala'u wal bara'u kawai gaba take koyarwa ko, to babu shakka wannan abun kuskure ne da ya kamata a kunna kyamara a kai. Yawa, abin da ya kamata a kunna biɗa, a kunna mene, a kunna kyamara a kai ne. Amma tunda ya kasance akwai alfarma da Imamu Ahlus Sunna ke da shi na Kano, dan me? Dan saboda shi namu ne. Saboda haka aka yi shiru, aka masa nasiha ta ƙasa, ba kunna kyamara ba. To wannan shi ne yasa shi ma ba a yi masa nasiha aka kira shi ta ƙasa ba. Me yasa? Ta'assubanci, son rai, majanci, interpret, ita ce matsala, ita ce matsala. To Allah ya tsare mu da ita. Saboda haka abinda muke faɗa shine a ji tsoron Allah, a daina tasnifi akan tafiyar sunna, a ji tsoron Allah, a daina son zuciya. Kowa a gaya masa gaskiya. Duk wanda ya ba daidai ba, a gaya masa gaskiya kawai. Duk wanda ya kuskure, a gaya masa kuskurensa. Wannan shine gaskiyar magana. Amma wane ya kuskure, mu cinna shi wa yan biɗa, mu sa rayuwarsa cikin hatsari. Wane ya kuma, mu tsaya tsayuwar daka mu bashi kariya. Wallahi Allah zai yi maganin ku, kuma za a je gaban Allah. Allah ya sa mu gane. An ji wannan?
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na jawabin Dr. Jamilu Aliyu Wazirin akan Dr. Hussaini da kuma Baffa Hotoron, inda kuka ji yadda ya tsage gaskiya game da lamarin. Sai dai kuma zai yi wahala Baffa Hotoron shi ma ya goyi bayan hakan, duba da irin wataƙil mutane suna ta danganta cewa ai sabida Baffa Hotoro ya taɓa cin mutuncin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, shi ya sa Dr. Jamilu Aliyu Waziri ba zai goyi bayansa ba, kamar yadda mutane suke ta raɗe-raɗi kenan. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.